Hangen Dala ba shiga birni ba.
Idan mata kama mu kwanta a ƙasa mu ba shi girman sa, wallahi za mu ta. Ba dan saboda Peter Obi za mu yi, saboda Najeriya.
Yarjejeniya aka yi, za su ban mana wani kaso na mukamansu, su su riƙe wasu mukamansu.
Ko da ba a yi irin abin da mai girma shugaban kasa yi ba, tunda mutanen nan 'yan jihar Kano ne kuma jihar Kano suke ƙoƙarin su kare.
To idan ba waliyin siyasa ba, ya za ka ga haka?
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Biyo bayan dambarwar da ke faruwa a jam'iyyar nan ta haɗaka wato ADC dangane da yadda jam'iyyar za ta tsara manufa da kuma yadda za ta karɓi mulki a hannun jam'iyyar APC a zaɓen 2027, tun bayan da aka bayyana cewa an samu rikici shin wane ne jam'iyyar za ta sa a gaba wajen riƙe kujerar shugabancin ƙasa a batun takara, har ma aka ji cewa mabiya tsagin Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar na bayyana cewa muddin dai ba a bashi ba to fa jam'iyyar za ta gaza samun ƙuri'u a faɗin Najeriya. Ko da dai mabiya bayan Peter Obi na cewa shine mutumin da zai haɗo maka kudancin Najeriya da kuma arewan duka a samu ƙuri'un da za su kai ga gaci. To kuma rashin samun matsaya a wannan tafiya ne yasa aka jiyo Peter Obi na cewa shi dai kam yana roƙon jam'iyyar ta ADC da su bashi dama ya takarar shugaban ƙasar, alabishi Wazirin Adamawa yi masa mataimaki, kuma ya yi alkawari muddin dai aka amince masa akan wannan manufa to zango ɗaya kacal zai ya kuma miƙa Wazirin Adamawa. Abinda wasu ke kallon da wuya wai gurguwa da auren nesa, domin daɗin kujerar sawa yake a manta alƙawarruka kamar yadda aka ga wasu tsofin shugabanni sun yi a baya. To sai dai dangane da waɗannan kalamai na Peter Obi da suka yamutsa hazo ta sa muka tuntuɓi makusancinsa Dr. Yunusa Tanko, wanda ya ce da Atiku ma zai hutashe da al'umma da sai ya haƙura kawai ya miƙa ragama ga Peter Obi la'akari da shekarunsa.
To shi ne yake tunanin cewa zai shekara 4 ya cike wannan gurbin nan na kudancin Najeriya. Amma yanzu wani suna nan suna hasashe cewa a ya kamata arewa, to ai me muka musu adalci? Ai ba a yi ba.
To amma baka gani ƙuri'un za a iya cewa daga ina suke fito?
Daga arewacin Najeriya ne tabbas. Saboda haka shi yasa muke faɗawa mutane in za mu ɗinke Najeriya dole mu kowa adalci, mu ce musu okay, shekara 4 nan da kake so mu mun baka goyon baya. Arewacin Najeriya mun saba yi.
Wasu suna kallon kamar ita wannan haɗakar kowa da manufarsa. Atiku ne zai bi Peter Obi ko Peter Obi ne zai bi Atiku?
A yanzu mun gwada Janar Muhammadu Buhari ɗan shekara 80 da wani abu. Mun zo shi kuma ya ɗauki miƙa wa Tinubu ɗan shekara 80 da wani abu. Yanzu ana tunanin kuma kaga wahalan da muke ciki. Sannan mu ci za mu ɗauka mu ba wani ɗan takara kuma da yake da shekara 80 da wani abu. Mun yi wa kanmu adalci. Akwai kyakkyawan fahimta tsakanin Atiku Abubakar da Peter Obi.
Kana ganin zai iya yadda ya bi?
A ƙwarai da gaske, tunda ai babba ne shi ai. Ya kamata a yanzu da ake magana nan mu dinga goya wa matasa su goyon baya don mu samu mu cimma burin. Mun gwada dattawan. Na ce maka yanzu ana kan neman ma na uku kenan ake nema.
Waye na uku?
A to ba shine Atiku Abubakar din ba. To amma kaga inda muke ciki yanzu a Najeriya. Saboda haka ya kamata manyan nan namu su yi haƙuri su zama iyaye, a nemi musu abincin ci kurin su zauna a gida suna haƙuri suna kwantar da hankalinsu, ka a basu a cikin wahala har da Allah zai kira su. Ka duba duk wani ƙasa duniya da ta ci gaba, matasa ne suke shugabancin ƙasa. Peter Obi ɗan 60, domin muna son masu jini a jika.
Yanzu kun fara yunkurin zuwa ku je ku gurfana gaban shi Atiku Abubakar ku gaya masa cewar ya tsufa yanzu ba lokacin su ba ne, lokacin ku ne kamar yadda.
Idan mata kama mu kwanta a ƙasa mu ba shi girman sa, wallahi za mu ta. Ba dan saboda Peter Obi za mu yi, saboda Najeriya.
Dr. Yunusa Tanko kenan, babban makusanci ga Peter Obi. Ko da dai a gefe guda makusanta Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar na cewa duk ma bata kai ga nan ba, me ya zafi har za a fara maganar jigajigai su fara matsawa gefe, yanzu ta jam'iyya ake ta fara sanin ma ina makomarta, ma'ana a fara samun haɗin kai al'umma ƙasa su karɓi jam'iyyar kafin a zo batun takara. A don haka suke haƙurƙurtar da Peter Obi cewa ya mai da wukar domin ba a ma zo wannan gaban ba. Wannan da yana fita ne ta bakin tsohon ɗan takarar gwamna a nan Kano wato Ibrahim Al-Amin Little, makusanci ga Wazirin Adamawa. A wata hira da muka da shi ta wayar tarho.
Shi da kansa ya ce shi bai wannan maganar ba, kuma ya ce yana goyon bayan wannan haɗakar 100%, kuma ya ce dai zai tsaya takara kamar yadda waziri ya ce zai tsaya. Kuma wannan dama an yi yarjejeniya cewa duk wanda yake da buƙata demokaradiyya ce a ba kowa dama, wanda Allah ya ba kuma insha Allah sauran za su bi shi su mara masa baya.
An ce kamar akwai ɗarin-ɗarin na ƙoƙarin shiga primary election, wasu suna ganin kamar Za a iya murƙushe su, shi yasa gwanda a samu maslaha kafin ma a shiga zaɓen cikin gida.
Jam'iyyar nan satin da ya wuce aka inaugurating din shugabancin ta na ƙasa, ba su ma fara zaunawa sun fara aikin ba, sai kwanan nan za su fara. Har yanzu da nake maka magana yanzu ake ƙoƙarin kafa a shugabanci na shiya, muna zan shiyar arewa maso yamma, sannan kuma a zo jiha, har yanzu ba a yi ba, balle matakin ƙaramar hukuma ko na mazaɓu ba. So wannan magana babu ita, kawai dai masu son su haɗa fitina ne suke wannan magana, amma babu wannan kwata-kwata.
To Excellency, ina batun 'yan jam'iyya da aka tarar wanda suka yi wa jam'iyyar takara a matakai daban-daban, an yi wata yarjejeniya da su kafin a shigo?
Sosai kuwa, wata 18 muka yi muna magangana, muna tattaunawa da su, kuma Allah mutanen kirki ne, Allah ya musu albarka, suka yarda cewa ceton Najeriya daga kangin bauta da kangin wahala da kangin talauci da rashin tsaro da babu kaza babu kaza babu kaza da shine ya yawa a wannan gwamnati, yasa suka yarda cewa suka sauka daga wasu mukamansu suka bari mu maye gurbi. Muna da yarjejeniya mai ƙarfi, dan a yanzu haka a yadda 'yan Najeriya suke son mulki ba sa son sauka daga mulki, shugaban su ma na ƙasa Ralph Nwosu na da ya sauka, kaga yanzu David Mark ne namu ne, sakatare na ƙasa Rauf Aregbesola namu ne, Bolaji Abdullahi wanda yake shine shugaban yada labarai namu ne, Hajiya Naja'atu Muhammad ita ce deputy national chairman tamu ce. So ai kuma abin ya zauna ana ci gaba da yi, ba wani matsala kwata-kwata.
Excellency, kana cewa naku ne, wani sai ce kun karɓe jam'iyyar kenan.
A'a, yarjejeniya aka yi, za su bar mana wani kaso na mukamansu, su su riƙe wasu mukaman.
Tsohon ɗan takarar gwamna a nan jihar Kano kenan, Excellency Ibrahim Al-Amin Little. To sai dai a gefe guda jam'iyyar PDP kuwa da ta rasa magoya baya suka tattara ya nasi nasu suka koma jam'iyyar haɗaka ta ADC na cewa dama ta daɗe tana wannan fata duka waɗanda ba za su tafi da ita tsakani da Allah ba umma ta gaida Asha, a don haka dama ce gare ta yanzu ta sake haɗa kanta, domin kuwa a nan jihar Kano jam'iyyar ta yi wani taro na sake haɗa kan magoya bayanta a shirye-shiryen tunkarar zaɓen 2027. Alhaji Awal Ibrahim ɗan Zabuwa shine sakataren jam'iyyar PDP a nan jihar Kano, wanda ya ce waccan tafiya ta ADC ba komai bace illa buhun kusa, shi yasa ma suke yin wannan taro domin sake haɗa kansu domin kayar da waɗannan jam'iyyu cikin ruwan sanyi.
Na farko, jaddada goyon baya ga shugabanninmu na ƙasa kan cewa muna nan a cikin jam'iyyarmu ta PDP zama daram. Na biyu kuma, ba ma cikin haɗakar wasu 'yan takara da suka bijirewa jam'iyyunsu suka shiga wata da niyyar biyan buƙatunsu a can, bayan jam'iyyunsu na ainihi waɗanda suka saba takara a ciki har yanzu su ma suna nan. Na uku, jam'iyyarmu ta PDP ta jihar Kano ba ta goyon bayan kowane ɗan takara daga kowace jam'iyya akan kowane mukami. Za mu goya wa 'yan takarar da suka fito ne kawai daga cikin jam'iyyarmu ta PDP insha Allahu. Za kuma mu goya musu baya akan dukkanin matakan da suka samu kansu. Haka kuma muna kira da 'ya'yan jam'iyyar PDP su hankalta da yaudararsu da ake yi na cewa su shigo cikin waccan haɗaka ta mabukata. A tsaya a cikin jam'iyyar PDP insha Allahu, jam'iyyar PDP ita ce babbar jam'iyya a wannan ƙasa tamu ta Najeriya.
Alhaji Awal Ibrahim ɗan Zabuwa kenan, sakataren jam'iyyar PDP a nan jihar Kano. To sai dai dangane da sauye-sauye da ake samu da kuma wasu rahotanni da suka ta fita cewa akwai yiwuwar wasu jigajigai a jam'iyyu daban-daban za su sauya jam'iyya. A kwanakin baya an da wata ƙura ta tashi cewa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso zai koma jam'iyyar APC, batun da har yanzu ba a samu tushe ballantana makama gare shi ba. Wannan ta sa Ibrahim Amas Flyover na jam'iyyar NNPP shigowa wannan fili na cewa su dai kam sun fuskanci alƙibla, kuma duk inda Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya fuskanta to fa nan ne gabas ɗinsu.
Daga magana guda ɗaya kowane sassan Najeriya he da ya motsa. To ba na abu bane, adalcinsa. Ma duk gundari ga Kwankwasiya, injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso bawan Allah. Ina makiya Najeriya, ku daina sai da kabin Rabul Izzati kace za ka yi wani abu da Allah kake. Saboda irin gaskiya da take zuciyarsa da adalci da nasara da san ci gaban ɗan adam. Gaba da arewa ba kowa ne ke da irin wannan zuciyar ba. Domin me ya da ya je tun daga Abuja ya zo a mota domin ya san a halin da arewa take ciki, ya gani ya tabbatar, aka nemo aka kira duk ministocin arewa aka ba su dama domin kowa ya rubuto abin da ya a mazaɓarsa. To idan ba waliyin siyasa ba, ya za ka ga haka? Wannan kowa ya kurin a ƙara jiran umarni domin mafita ta tawo talaka. Madugun dari ka Kwankwasiya shine mafita. Da wannan nake gode gwamnan jihar Kano, Injiniya Excellency.
Abba Kabir Dan Yusufa, bawan Allah wanda yake ta tiritiri da mutanen jihar Kano. Mai girma gwamna ya burge ni wannan satin, ya ce dole sai na taimaki mutanen da nake mulka. Kulliyomin kicikicinsa ya za a yi na ƙasa ya ji daɗi. Mai girma gwamna, Allah ya saka ma da alkhairi. Kai ne mai titin ƙasa, kai ne mai titin sama, kai ne ka ba da dama a je ƙananan hukumomi na ƙauyuka a tabbatar da an musu 5 kilomita. Allah mun gode maka. Ina masu ci abu su ga ruwa ba, to Allah ya kama daga sama. Allah mun gode maka. Da wannan nake gode babana komishinan yaɗa labarai, Kwamarak Ibrahim Abdullahi Waiya. Wayya alheri ne, direbobi suna nan suna neman seminar ka.
To sai dai da yake Ibrahim Ahmad Flyover na waɗannan kalamai na yabo, hakan ta sa muka jiyo Tijjani Abdullahi Sabon Garin Ƙaraye na kalaman ƙalubale ga tsarin gwamnatin Kano kan rashin kataɓus da ya ce tana yi.
Duk wani abu zuwan gwamnatin nan talaka dan mai karar dan mai yalo yake amfana da shi a gwamnati zuwa yanzu shekara 2 da hawansu, amma sun gama kasara komai, ba abin da muka ribata sai asara. Ka duba ga farkon zuwan gwamnatin nan ta fara rushe 'yan kasuwa, ana tafiya harkar lafiya ta kasara ta, harkar ilimi ta kasara shi, harkar ruwan sha ta kasara shi, maganar wutar NEPA babu. Especially yanzu idan ka zo yankin mu Kano ta Kudu, abin alfini, abin takaici, abin baƙin ciki, gwamnatin nan da wutar NEPA lalacewa ce wanda ko ni Tijjani Abdullahi Sani Sabon Garin Karaye da kuɗin aljihuna zan iya cirewa in siyo falafalan da za a kafa a gyara wannan wutar, amma waɗannan mutane sun kasa. Wutan nan babu ita sama da wata 2 a yankin nan namu. Mata masu furirai sun sayar da su, masu cajin waya yau abin ya gagara. Ai magaje mu a yankin Kano ta Kudu, magana ta gaskiya a harkar sanatorial gare yau da jiya, saboda mu muna APC, amma tunda muka san shi wancan sanatan ya amfana bai amfani kowa ba, a gaskiya ina goyon bayan wanda yake akai 100%. Ba magana ake yi ta ni ina jam'iyyar APC, magana ake yi ta mutum wanda ya san darajar al'umma, ya san haƙƙin al'umma, kuma yake ƙoƙarin sauke nauyin da ya rataye a wuyansa. Gaskiya gare yau da jiya, ko yau wannan kujera ta sanatan Kano ta Kudu, mu wallahi kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Da na fito daga cikin ƙaramar hukumar Karaye, gaskiya wannan wakilcin namu za mu iya cewa mun yi asarar kuɗin tara. Shi wannan ɗan majalisar namu na jiha na yanzu dama can ba dan siyasa ba ne ba, aka ɗauko aka zo aka yi mana cushe. Mun yi zaɓen mu na tsakani da Allah, mun zaɓi ra'ayin mu Honorable Nasir Abdullahi Dutsen Amari. Aka zo aka yi abin da aka yi. Nasir Abdullahi Dutsen Amari, muna fatan Ubangiji Allah ya ara mana shekarar 2027 mu fito a takale da irin ta siyasa domin mu dawo da shi ya ci gaba da ayyukan alkhairi, ko yana so ko baya.
Tijjani Abdullahi Sabon Garin Ƙaraye kenan daga jam'iyyar APC. Shi kuwa Abdulkadir Hassan Tagere shi ma ya shigo ne da kalaman yabo ga wakilin ƙananan hukumomin Wudil da Garko bisa takin zamani da ya ce sun raba musu a lokacin da ake buƙata.
Duba da bakin arziki da i kawo mana na raban taki. Wannan shugaba namu mune masa addu'a, Allah isaka masa da alkhairi. Sako ya je kowanne ɓangare na mazaɓu Wudil da Garko. Kowa ya samu wannan alkhairi na taki da aka raba tun daga kan limamai daga tai da matasa da 'yan gwagwarmaya. Muna ƙara godiya ƙwarai da gaske, kuma albishir ga waɗanda suke noma ga ma waɗanda ba sa noma. In Allah ya yarda, in dai taki wani sinadari ne na haɓaka amfanin gona, to ina ƙara tabbatar muku da cewa yadda ake siyan amfanin gona a yanzu, to in Allah ya kai mu kaka zai ragargaje fiye da yadda ake siya a yanzu. In dai taki sinadari ne wanda zai ƙara sa amfanin gona ya yalwata, ya zama mai inganci, a samu amfanin gona. Abdulhakim Kamil Ado Isa ya hau hanyar fara ragargaza harka ta tsadar rayuwa a fannin abinci. Muna ƙara godiya ƙwarai da gaske, kuma takin nan ya zaga ko'ina, da wanda yake awu da wanda baya awu, wanda ma yake awu zai dawo idena in Allah ya so ya yarda, in kuma zai yi zai siya da sauƙi.
Abdulkadir Hassan Tagere kenan daga yankin ƙaramar hukumar Wudil. A gefe guda kuma idan muka dawo babin ƙalubale, matashin ɗan siyasan nan ne Gaddafi Baba Suda Mariri na yin wasu kalamai na ƙalubale ga wakilinsu na tarayya a ƙaramar hukumar Kumbotso.
A yau Kumbotso ta ɗauki harami. Domin mazaɓin nan 11 sun haɗa manufa ɗaya. Don haka Kumbotso tana neman canji. Domin ɗan kawu ya tafi majalisar tarayya tsawon shekara 2 ba a ga komai ba. Yau Kumbotso ba ƙudiri, ba motion, ba turanci. Bisa wannan dalilai ne muke kira ga Madugu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Da Kumbotso tana neman canji. Abdullahi na mama, kiraye-kirayen da ƙaramar hukumar Kumbotso suke ma muna so ka amsa wannan kira. Domin al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso mun san amfaninka. Kuma.
Kuma mun tabbatar idan ka hau wannan kujera za ka fitar da Kumbotso kunya. 2027 za mu kuma haɗuwa mai aikin gayya. Kamar yadda muka 2023, Kumbotso ana neman canji a kujerar majalisar tarayya.
Gaddafi Baba Suda Mariri kenan daga ƙaramar hukumar Kumbotso. Kuma da yake har yanzu muna babi na hamayya, shi ma ɗan siyasan nan Shehu Guruza muka jiyo yana kalaman martani ga masu ganin baiken wakilin su a ƙaramar hukumar Kumbotso.
Ci gaba da fito da aikace-aikacen alkhairi da 'yan majalisunmu na jiha da na tarayya, Honorable Mudassir Ibrahim Zawaciki da Honorable Idris Dankawu, suke yi wa al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso. Jiya mai girma ɗan majalisar tarayya Honorable Idris Dankawu ya zo kamar dai yadda aka saba har kullum. Duk sanda Ɗankawu ya shigo cikin wannan karamar hukuma, sai ya fitar da waɗansu mutane daga cikin wani hali. To jiya ma Honorable Idris Ɗankawu ya zagaya faɗin karamar hukumar Kumbotso, ya yi gaishe-gaishe da inda aka yi mutuwa da inda aka yi ɗaure-ɗauren aure bai samu damar zuwa ba, kuma dukkanin al'umma sun gani kuma sun ji a Honorable Idris Ɗankawu ya kyautata wa al'umma, kuma ya zo ya zauna don ci gaba da sauraron bukatun al'umma, kuma ya kyautata wa mutane. So abin da ya sa muke yaba wa'annan mutane, mu 'yan karamar hukumar Kumbotso ne tun ba a raba Dawakin Kudu da Kumbotso ba muke cikin wannan harka. Tun da muke ba mu taɓa ganin ɗan majalisar tarayya da bai taɓa yin wata bai shigo karamar hukumar Kumbotso ba in ba Honorable Idris Ɗankawu ba. Wannan abin a yaba ne, wannan abin gode masa ne. Honorable Idris Ɗankawu, ka cika gwarzo. Honorable Mudassir Ibrahim Zawaciki, ka duba aikace aikacen alkhairi, mutanen unguwar ma sun ce ai musu godiya. Tun da ka biya kuɗin gyaran transformer nan, har yau aka gyara transformer nan bata ƙara yin wani abu ba. Honorable Mudassir Ibrahim Zawaciki, wannan gada da ka gyara a unguwar Rimi, wannan gadar mutanen unguwar Rimi sun ce ai musu godiya. Honorable Mudassir Ibrahim Zawaciki, mutanen Ciranci sun ce ai musu godiya dangane da fili da ka siya na asibiti naira 3,500,000.
Shehu Guruza kenan daga NNPP ɗin ƙaramar hukumar Kumbotso. Idan muka leƙa yankin Kano ta Kudu kuwa, matashin nan muka jiyo Haruna ɗan baban nan Kibiya, wanda shi ma ya shiga layin masu yabo ga gwamnan Kano tare da wasu da ke tallafa wa tsarin Kwankwasiya.
Abban taimakon talakawan jihar Kano, domin ya cika gwarzo, abubuwan da talakawa suka zaɓe shi da nauyin da talakawa suka zaɓe shi suka ɗora masa, kullum ƙoƙarin saukewa ike. Yaba wa ciya fasin shugaban ƙaramar hukumar Tudun Wada, Hajiya Sa'ade, ki ci gaba da jagoranci kamar yadda Abba Kabiru Yusuf yake yi a jihar Kano, domin inda kike gudanar da shugabanci a ƙaramar hukumar Tudun Wada kowa ya gamsu. A ƙaramar hukumar Tudun Wada kina jagoranci na adalci, kina koyi da Rabi'u Musa Kwankwaso, kina koyi da Abba Kabiru Yusuf, gwamnan Kanawa, gwamnan talakawa. Da wannan nake kira a ƙaramar hukumar Sumaila da jagororin jam'iyyar NNPP da su buɗe idanunsu, su jajirce, su kawo mana wani gwarzo wanda yake taimakon mutanen ƙaramar hukumar Sumaila ba tare da ya amfana da shugabanci na mulki ba, Bello Musa, ritaya kwastan, deputy kwastan na Najeriya. Da wannan muke so, lalle lalle ya zama wajibi da inda yake bawa jam'iyyar NNPP gudunmawa, da inda yake jajircewa babu dare babu rana yake taimakon 'yan jam'iyya, ya zama wajibi mu haska wa shugabannin NNPP su ɗauko mutumin nan su bashi takarar majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Sumaila da Takai, domin ci gaba da aiki na alkhairi. Domin kwana-kwanan nan bawan Allah nan baya cikin jami'in gwamnati, amma haka yake taimakon mutanen ƙaramar hukumar Sumaila, yake ta musu aiki na aikace-aikacen alkhairi. Kwana-kwanan nan a Special Primary School ta Sumaila ya zo ya gyara burtsatse, kwana-kwanan nan ya gyara masallaci a ƙofar gidan alkali a Sumaila. Wannan mutum ya zama dodon Kawu Sumaila, domin da a Sumaila babu wanda Kawu Sumaila yake tsoro kamar Bello Sumaila. Ubangiji Allah isaka maka da alkhairi da irin wannan aikace-aikacen alkhairin da kake. Da wannan muke kira da yan ƙaramar hukumar Sumaila su kawo bawan Allah nan, domin zai zama alkhairi a gare su.
Haruna ɗan baban nan Kibiya kenan daga yankin Kano ta Kudu. Shi ma dai Awal direban kurkura Garabawa Rano ya shigo ne da kalaman yaban ga shugaban ƙaramar hukumar Rano bisa ayyuka da ya ce ya ciri tuta.
Da yawun al'ummar karamar hukumar Rano muke miƙo ma wannan godiya mai tarin yawa. Mai girma ciyaman, mun ga yadda ka zazirce wajen gabatar da ayyukan alkhairi, manya-manyan ayyukan alkhairi a faɗin karamar hukumar Rano. A madadin 'yan ƙungiya ta Kabiru Dawo Gida, mu ba rigima muka tura shi ba, da ke ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure, dukkanin wannan 'yan Gaba ɗayansu shugabanninsu da mambobinsu suna mima godiya. Mai girma ciyaman Malam Honorable Nazir Yawo kwana-kwanan nan izo i gabatar da rabon babura ga 'yan jam'iyya. Mai girma ciyaman ya zo ya gabatar da rabon magani a asibitocin da suke faɗin ƙaramar hukumar Rano na sama da naira miliyan 10 a ƙarƙashin jagorancin daraktan lafiya Yusuf Jibrin. Allah ya saka maka da alkhairi, Yusuf Jibrin. Mutanen Dawaki su ne ma godiya. Mai girma ciyaman izo i ƙaddamar da ruwan sha wadda za a gangaro da shi shiga lungu da saƙo na faɗin ƙaramar hukumar Rano. Mai girma ciyaman ije garin Yama gina katafaren asibiti. Mai girma ciyaman izo irabawa matasan mu ofa famuna amfan level. Mai girma ciyaman yake gabatar mana da manyan ayyuka kamar su wutar lantarki da ake ƙoƙarin kawo ta da dukkanin wasu manyan ayyuka da ma ba za su faɗi ba ba lokaci. Mai girma ciyaman, Allah ya saka maka da alkhairi. Zan yi amfani da wannan damar in kira dan majalisar mu Honorable Malam Rano, ka zo ka haɗe kanka da wannan ciyaman ɗin namu tun kafin lokaci ya ƙure maka, domin ka kai sama da shekara 2 akan gadon mulkin ka amma baka iya gabatar mana da manyan ayyuka kamar yadda ciyaman ɗinmu yake yi ba. To muna kiran ka ka zo ka gabatar mana da manyan ayyuka, domin matasan Rano suna da ƙorafe-ƙorafe a tare da kai, al'ummar Rano suna da ƙorafe-ƙorafe a tare da kai. Da ka je ka riƙa haɗa kanka da wayancan shugabannin sabuwar kasuwa da ake yi, kuna zuwa kuna challenging ɗin ciyaman a majalisa, to ƙwara ka zo ka mai da hankali wajen gabatar da ayyukan alkhairi. Mun ji shugaban kasuwa wai ina ƙorafi dangane da abin da ya shafi kasuwa. To mu mun san cewar aikin alkhairi ne ake gabatar mana da shi a kasuwa.
Awwal direban kurkura Garabawa Rana kenan. Yanzu kuma bari shirin namu ya leka jam'iyyar APC, inda matashin nan kuma hadimi na musamman ga tsohon kwamishinan raya karkara Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, wato Musa Dan Zaria, wanda ya shigo yana kira ga gwamnan Kano da a tuna da waɗanda suka rasu yayin dawowa daga wasan ƙwallon ƙafa.
Jawo hankalin mai girma gwamna kuma in nusar da shi, tunda sai wani abu ya faru wani abu yake faruwa dangane da abin da mai girma shugaban kasa ya na kwana-kwanan wanda suka yi harkan bal aka yi musu tagomashi, aka kawo abubuwa wanda aka taimake su. To kira ga mai girma gwamna, akwai bayan Allah da suka tafi daga nan wanda aka sani a harkar bal, ma'ana akwai likitoci a cikin su, akwai yan jarida da dai wasu wakilci ɓangare daban-daban. Mai girma gwamna, suka samu ibtila'i na rasuwa wanda cikin gudan Allah muke masa addu'a Allah ya ji kansu. To ya mai girma gwamna, bayan baka gari, tunda lokacin an tura wakilcin mataimakin gwamna kuma an ga abin da aka je aka yi, na so a ce mai girma gwamna da aka dawo cikin gudan Allah kai ma ka bi wannan gidajen. To amma duk da haka mai girma gwamna, shawara da tunaninmu domin so nake mu haɗa aladan gabaki ɗaya. Mai girma gwamna, a duba bayan Allah da waɗannan ibtila'i ya faɗa masu, a duba iyalin su, sun tafi sun bar iyali, wasu a rayuwar da ake ci za ga wani mahaya yake, wani abin da za a ci ya zo, kuma ga harkar karatun yara. Mai girma gwamna, a duba mutanen nan, a duba su ko da ba a yi irin abin da mai girma shugaban kasa yi ba, tunda mutanen nan yan jihar Kano ne kuma jihar Kano suke ƙoƙarin su karewa martaba, kuma jihar Kano suke su daga daraja. Ma'ana so a ce a lokacin mai girma gwamna da abin ya faru an sa hutu ko na kwaɗan, domin mutane ne muhimmai, domin jihar Kano suke newa asirin ta rufu kuma su taimake ta. To amma tunda hakan bata zama, mai girma gwamna, ya zama wajibi wannan kwamiti in yana tafiyar hawainiya mutanen nan a fito a taimake su kuma a yi abin da ya kamata, domin mabukata ne suna da buƙata. In an taimake su ko an yi, na san mai girma matar girma shugaban kasa ta zo garin nan, ko mai girma gwamna sai irin ƙoƙarin da ya a farko mataimakin gwamna ya ba da tagomashi, sannan an ce da sallah na akwai abin da aka yi. Abin da muke kira shine mutanen nan muhimmai ne, yana da kyau a tsarin da ake ciki a yanzu a gaggauta yin abin nan. In tafiyar hawainiya yake a fito a yi abin da ciki domin a taimaki bayan Allah, domin rayuwar nan kana da shi ma hannunka tunani kake yaya zai kasance, balantana mutanen da muke zargin cewa wasu haya suke, ƴaƴan wasu karatun harka karatun da yana nema ya gagara, ana cikin wani kalin haƙula ina ula. Mai girma gwamna, a duba so nake da ni da kai mu haɗa aladan Allah ya ba mu lafiya.
Musa ɗan Zaria kenan na jam'iyyar APC, wanda fitarsa ke da wuya muka jiyo Honorable Ayuba Jarimi, shugaban ƙungiyar Abba Da'u APC Political Grassroots, wanda muka jiyo shi na yin wasu jawabai yayin da ƙungiyar ta kai ziyara ga jagoran APC karamar hukumar Birni, Honorable Muntari Ishak Yakasai, domin neman tabaraki.
Ita wannan ƙungiya an kafa ta ne sakamakon kiraye-kiraye da matasa suke da buƙatar matasa na mazaɓar Gandun Albasa wanda suke da burin cin zaɓe a mazaɓar Gandun Albasa, kuma wanda suke da fashin faɗuwar zaɓe da kakan zaɓe da ta gabata. Aka ta sa matasa na mazaɓa aka tunzura, aka harzuka, ake ta kafa kwamitoci daban-daban. A ƙarshe matasan jam'iyyar APC sun haɗa kansu guri guda, sun kuma yadda za su taimaki jam'iyyar APC da lafiyarsu da jikinsu, dukkanin abin da Allah ya hore musu a ƙarshen jagorancin wannan ƙungiya ta APC Abba Da'u Political Grassroots, gurguzun matasan Gandu, kuma suka kira gare mu da mu zo mu shugabanci wannan ƙungiya domin zuwa ga nasara. Kuma cikin ikon Allah wannan ƙungiya mun kai ziyara shugaban jam'iyyar APC a matakin mazaɓa, wanda muka gabatar da manufofinmu, kuma iya da ya na'am kuma ya amince da dukkanin wannan yunkuri da ake, kuma ya ce shi ma an yi masa susa inda yake masa ƙaiƙayi. Haka ta sa shugaban jam'iyyar APC na mazaɓar Gandu ya jagoranci wannan ƙungiya zuwa mai gayya mai aiki jagoran jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Birni dan gabatar masa da wannan ƙungiya da kuma yunkurin da wannan ƙungiya take. Kuma alhamdulillah bayan zaman da Da aka yi da jagora, jagora ya ji daɗin wannan ziyara, kuma ya ce dama wannan ƙungiya da jam'iyya to ɗan juma ce da ɗan jummai, kuma ya gaya wa 'yan ƙungiya cewa kullum Gandun Albasa ita ce a ransa, Gandun Albasa ita ce a gabansa. Kuma ya ce alhamdulillah ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali yadda Allah ya kawo waɗannan bayin Allah guda biyu, shine Alhaji Abba da Alhaji Da'u, suke jibintar lamarin 'yan jam'iyya a matakin mazaɓa, wanda wannan shine ban ƙorafi da damuwar 'yan jam'iyyar APC, wanda alhamdulillah muna sa ran bana in Allah ya kai mu ko yanzu a zo a kaɗa zaɓe.
Honorable Ayuba Jarumi kenan, shugaban ƙungiyar Abba Da'u APC Political Grassroots. To sai dai kammala jawabinsa ke da wuya muka ji Honorable Mutari Ishaq ya kasai na nasa jawabi.
Ba abin da zamu ce sai dai mu ce mun gode wa Allah, musamman da Allah ya azurta mu da wannan bawan Allah dan kishin ƙasa, mai ƙauna al'umma, mai son ci gaba, wannan kuma ya zo ya grooming ɗin matasan mu, ya grouping ɗin su, yake son ya tallafa domin na farko ya ga sun dogara da kansu, na biyu ya ƙara musu ƙwarin gwiwa akan goyon bayan jam'iyyar APC da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, na uku kuma ya taimaka musu wajen ganin ci gaban mazaɓar Gandun Albasa, wajen ba da gudunmawa wajen farfaɗo da al'amuran a wannan mazaɓa ta Gandun Albasa. Gaskiya abin ya bani sha'awa ƙwarai da gaske, musamman kamar yadda na gani ƙungiyar ta ansa sunanta Gurguzun Matasa. Gaskiya abin ya ban sha'awa, kuma na ji daɗi irin abubuwan da na je an aiwatar a baya da kuma abubuwan da ake son za a aiwatar. Wannan Malam Abba ya ba da gudunmawa, tallafi ga dattijai da matasa, maza da mata a mazaɓar Gandu, mutum dubu dubu, akalla an ba wajen mutum 5,000 gudunmawa. To wannan ba ƙaramin abu ba ne, kuma irin sai kamata dama su samu madafan iko, in sun samu su zo su riƙe jama'a su taimaka wa mutane. Da Dawo Aliyu da Abba duk dan juma ne da dan jumma, aiwa da kani ne, dukkan su ai abu ɗaya suke yi, kowannen su ai sai dai mu ce kawai Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma shi wakilci dama idan ka sami wakili na gari komai sai to ai kaga ba da Abba kuke zama ku yi abubuwan nan ba, da shi Malam Da'u sai da amanarsa da kishinsa da ƙaunarsa da al'ummar da kuma ganin cewa ya kyautata domin ƙara ɗaukaka martabar ɗan uwansa, shi yasa ya tsaya yake wayannan abubuwa, shi ma har yake sa nasa. Sai dai musu fatan alheri, Allah ya saka musu da alkhairi.
Honorable Mutari Ishaq ya kasai kenan na jam'iyyar APC. Mu je ga kalaman Ibrahim Bala Osaka, wanda shi ma ya shigo yana kalaman martani ga 'yan APC da ke kalubalantar Minista Abdullahi Atta dangane da mara baya ga Sanata Barau Jibrin.
Wato har an fara turo 'yan kuyakuyai su taɓa mahibbar iyayen gidanmu. To idan baki ya san abin da ya faɗa, bai san abin da za a mayar masa ba. Very good da kuka turo ake taɓa mana mahibbar Minista Yusuf Abdullahi Atta, saboda ya fito ya yi magana akan ba wanda ya cancanta a tsayar akan takarar gwamnan Kano irin Barau I Jibrin Maliya. Gaskiya ya faɗa. Domin me? Domin Barau I Jibrin Maliya kowa ya san in dai talaka ne a Kano ya san Barau I Jibrin Maliya ba mai kyautarsa, ba mai alherinsa. Yayi wa jami'an tsaro alheri, yayi wa hizba alheri, yayi wa addini alheri, yayi wa talaka alheri. Barau I Jibrin Maliya abin da yake ko gwamnatin Kano ba ta yi a yanzu, saboda ya fito ya ce shi ya fi cancanta, kuma ya yi muku ma adalci. Kuyakuye irin na siyasa ya muku adalci ma da yake cewa Murtala Sule Garo je riƙe sanata a zone din wannan, ya fito ya riƙe sanata a Kano ta tsakiya, mai gidan ku Gawuna ba cin mutunci muku ba, kuka fito aka turo ku kuke neman ku taɓa muhibba iyayen gidanmu. To abin da nake so da ku, ko in ce in sanar da kai, kai dan bacira, dan kai na fitin muryarka, ka zo kai binciken kuturin ka nawa a Fage lokacin gamma. Wallahi ne maka rantsuwa irin ta addinin musulunci, Yusuf Abdullahi Atta ya kawo kujerarsa a Fage B. Mu muna nan muna da result ɗin a hannunmu, sai da yawa jam'iyyar Kwankwasiya fata-fata. Kuma ka je ka tambaya ka ji a Nasara ma Kwankwasiya ai raga-raga ta muku, gashi nan irin ka irin su iyayen gidanku ga su nan ba za su kirgo ba, suka kasa kawo Nasara local government. Saboda haka idan kun shirya mun shirya, in kuma take wasan za a yi muna bismillah da ku. Idan kuka ce kula za mu ce muku cas.
Ibrahim Bala Osaka kenan na jam'iyyar APC. To sai dai kafin mai sallama muna taya munna ga ma'abuta wannan shiri Honorable Ibrahim Ilimi da kuma Rabiu na Rabiu bisa mukamai da suka samu na mataimaka na musamman ga shugaban karamar hukumar Kumbotso. Da fatan Allah ta riko. To a madadin Ahmad Rabiu Ja'in sai kuma ni Muzammil Ibrahim ya kasa da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.